Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na sharhin jaridunmu. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan karanto muku manya daga cikin kanun labaran da jaridun ƙasar nan daban-daban suka ruwaito, inda kuma mukan shigo da masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan jarida, masu sharhi kan al'amura yau da kullum, har ma da 'yan siyasa domin bita da kuma fashin baki akan wasu daga cikin a labaran da mukan karanto, inda kuma a ƙarshe ku masu kallon mu mukan ba ku damar shigowa cikin shirin kai tsaye domin ku ba da taku gudumawa. To a yau za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe a cikin shirin, kuma a yau za mu fara ne wato kai tsaye tare da bakin da muke tare da su a wannan safiya, musamman inda za mu duba batutuwan da suka shafi a wato shari'ar da kotun koli ta yanke a jiya, wanda ta tabbatar da nasarar shugaba Ahmad Bola Tinubu akan karagar mulki yayin da aka wato watsar da shari'ar Atiku da kuma Peter Obi a gaban hukuma. Zai yiwu a gaban ita wannan kotu, zai yiwu mu kalli waɗansu labaran a baya ga wannan, amma dai wannan shine babban abin da za mu tauna a cikin wannan zaure. Bari in fara gabatar da bakon da ke kusa da ni daga hannun dama, wato akwai Ambasada Ahmad Fatahu Kwantagora, wanda yake ɗan siyasa ne kuma daga jam'iyyar APC ɗin mai mulki, wato wanda yana cikin da yau bakin da za mu tattauna. Ambasada, barka da shigowa cikin shirin.
To barka da Malam Umar, an tashi lafiya.
To alhamdulillah, lafiya kalau. Sai kuma bakonmu na biyu daga farfajiyar jam'iyyar PDP, wanda kuma jigo ne a cikin wannan tafiya, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda za mu kalli wannan shari'a tare da shi a cikin wannan zaure. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Umar, barka ambassador, barka 'yan Najeriya.
To masha Allah. To yau wato madalla, bari mu je kai tsaye ga jaridar labarin da jaridar Daily Trust ta ɗauka a wannan safiya, inda take cewa a jiya kotun kolin Najeriya, wanda Bahaushe kan ce kotun daga ke sai Allah ya isa, ta tabbatar da nasarar Atiku, ta tabbatar da nasarar Bola Tinubu, sannan kuma ta kori karar Atiku da Obi. A cikin goyon labarin, shugaban ƙasa ya ce mu haɗa kai domin mu gina Najeriya baki ɗayanmu, in ji shi shugaba Tinubu. Sannan wannan shari'a da aka yi abin damuwa ne da takaici ƙwarai da gaske, in ji jam'iyyar PDP. Sannan kuma mun kaɗu da wannan hukunci da aka yi, amma kuma mun ɗauki hanya domin ci gaba da fafatawa a wato zaɓuka a siyasar Najeriya, in ji jam'iyyar LP Ta wato Peter Obi. Sannan za ku ci gaba da jira ne, ku ci gaba da jiran mulki har sai 2031 za mu ba ku mulki, in ji APC tana gaya wa Atiku da Peter Obi cewa su jira zuwa 2031 za ta ba su mulki. Sannan wannan shari'a abin maraba ne, in ji tsohon shugaba Muhammadu Buhari. To akwai batutuwan da dama kamar yadda na faɗa, amma bari mu tsunduma a cikin wannan maudu'in mu ga abin da lokaci ya ba mu kafin daga bisani kuma buɗe layuka domin baku damar shigowa cikin shirin. Ambasada, bari in fara da kai. Na tabbata kana cikin farin ciki game da wannan hukunci da kotun koli ta yi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wasu na ganin cewa wannan hukunci fa an yi shi ne an yi kitso da kwarkwata, domin mutum ne da ake tuhuma da rashin kyawawan ɗabi'u marar nagarta, wanda a zamansa a ƙasar Amurka akwai kundi na shafuka har 1000 da wani abu wanda suka yi bayani akan shi Bola Tinubu, wato ba zaman mutunci ya yi a Amurka ba, sannan kuma da wannan maganan tuhumarsa da takardun a jabu na makarantar ko wanda ya gabatar hukumar zaɓe. Ko kuna ganin kun gamsu cewa babu wata tangarɗa, ko dai a shari'a ce ta yi muku rana?
To, alhamdulillahi ala kulli halin. Da farko ina taya 'yan Najeriya murna na samun 'yancin kai da aka gama shari'an nan lafiya kuma aka ƙare ta lafiya, aka tabbatar da hukunci kamar yadda Allah ya yi.
Yancin kai ko yancin jam'iyya?
'Yancin kai ne, mu 'yancin kai ne a wajen na wurin 'yan Najeriya.
A wajen ku gaba ɗaya. To.
Tunda idan aka ci yau ana shari'a da kai, ai baka da kwanciyar hankali, dole sai an gama shari'an nan, saboda baka san menene shari'an za ta haifar ba, baka da kwanciyar. Amma idan aka ce yau ana shari'a da kai an gama, to ka samu kwanciyar hankali kuma ka samu natsuwa. To duk mutumin da ke Najeriya muna taya shi wannan farin ciki. Kuma Bola Ahmed Tinubu, wanda bai san shi ba, abin da Amerika ta ce kowace ƙasa, mu Najeriya muka sani, kuma Najeriya ta zaɓe shi. Kuma Bola Ahmed Tinubu, duk ɗan Najeriya wanda ya san shi, mutumin da ya gwamna, ya yi sanata, wannan gonan da ya yi da sanata da ya yi duka, akwai mutane da yawa 'yan Najeriya waɗanda aka kakkafa, waɗanda suka ci amfanin shi. Ina ganin cewa ko kamfe da ake yi ma Bola Ahmed Tinubu, wallahi wasu ma bai san su ba kuma bai gan su ba, kuma sun kashe ɗumbin dukiya akan ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Akwai mutane da yawa waɗanda suke cewa su ya ma taimake su sun zama wani abu a ƙasar nan da wajen ƙasa, amma ba su san ta wani hanya za su iya saka mashi ba, suka shigo cikin wannan tafiyan da za a yi ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Duk mutumin da ka gani akwai abin da Allah ya tsara mashi. To shi Allah ya riga ya tsara mashi mulki, ya kuma jarabce shi da cewa sai ya mulki ƙasar nan. Ya yi budget ɗin shi na Najeriya, ya yi duk wani abu da zan ce maka ya yi akan maganin cewa ina son ya zama shugaban ƙasa, ba wai shekara ɗaya ba ko biyu ko uku ko huɗu ko 10 ba ma. Ya sa abin a zuciyar shi, ya kuma sa niyan a zuciyar shi, ya kuma roƙi Allah sau ɗaya ya nemi shugabancin ƙasar nan. Da Allah ya dubi zuciyar shi, ya yadda kuma zai ma jama'an ƙasar shi adalci, ya kuma ɗauki shugabancin ya bashi.
Ya bashi.
Shi mulkin siffa ne na Allah, amma da ya ga ya nema sau ɗaya kuma ya yadda ya ɗauka ya miƙa mashi, wannan abin shi ma ai abin dubiya ne ga mutane.
To, bari in koma zuwa ga Honorable Habib Gajo. Jam'iyyar ku ta PDP ta yi watsi da wannan shari'a, duk da cewa ba inda za a ɗaukaka wannan ƙara, sai dai a ce Allah ya isa ko mun dangana, amma ta ce wannan cin zarafi ne kuma abin takaici ne a Najeriya. Shin me yasa ba za a yarda da wannan kira na cewa a zo a gina ƙasa a tafi a manta da baya ba?
Wato Haji Umar, magana biyu ne zuwa uku a cikin abin da wannan jaridar ta ɗauka.
To.
Na farko, watsi da hukuncin da aka bayar. Saboda hukunci ne ba gaskiya aka bayar ba.
Su alƙalan.
Ƙwarai kuwa.
To.
Su bakwai ne fa jiya suka zauna.
Su bakwai ne.
Na'am.
Sa'an nan kuma na biyu shine martabar demokuraɗiyyar Najeriya da ita kanta Najeriya da dokokin Najeriya, kundin tsarin mulkinmu da dokar zaɓe. An mishi lugudan wuta ko an mishi ina irin bama-baman da Rasha take buga ma Ukraine. To
Ko wanda Isra'ila take kaiwa a ƙasar Falasɗinu.
ya wuce ma wannan.
To.
Don in nukiliya ne ma, to jiya an buga ma 'yancin ɗan Najeriya.
To amma meye dalilin in za mu fasa cikin?
An buga ma 'yancin ɗan Najeriya na wadda kundin tsarin mulki ya ba shi dama ya yi zaɓe, kundin tsarin mulki ya ba shi dama ya samu sakamakon zaɓen shi. Ka gane yayi. Sa'annan kuma kundin tsarin mulki ya ba shi dama ya samu shugaba. Sai magana ta uku a cikin jarida cewa a dawo a haɗa kai. Maganan zaɓe, maganan ƙararrakin zaɓe ya kai ƙarshe, ya kai ga kotun Allah isa, kuma su ma alƙalan akwai ranar da za su je su gamu da mahaliccinsu, wadda suke kira, wadda suke cewa Allah isa, to wata rana za su je su samu Allah. Na farko, abinda alƙalai ba su gane a cikin
Su alƙalan kotun ƙoli menene ba su gane ba a cikin wannan shari'a, tun da dama kamar su bahasi za su yi a kan shari'ar farko ba?
ƙwarai kwa su alƙalan ƙolin, yawa kasan shi alƙali daga zaman shi akan kujera a kotu ya riga ya ɗauki position ɗin wani irin hukunci zai bayar daga zaman shi.
Tun daga zamansa.
Je in ka kula, shi Honorable Justice John Okoro sai da ya kalli alƙalan shi, sa'an ya sake kallon waɗannan ya ce mu gaya ma kanmu gaskiya, wannan hujjojin da aka kawo ba su dace da ita wannan kotu ta saurara ba, saboda wannan dokar ta kundin tsarin mulki mai namba 160, a mai namba 60 har zuwa 67, ka gane yayi, wadda duk karar da baka shigar a ko baka samu damar shigar da shi ba kafin zaɓe a matsayin appeal, ka gane yayi, so ba za ka iya kawo shi a wannan shaida ba, a shaidan Supreme Court.
Eh. Shigarwa ba kafin zaɓe. Eh. Yawa, to wannan bai isa ya zama hujja ga su alƙalan kotun ba.
Wato akwai abin da ake kira hujja, akwai abin da ake kira shaida.
Ok.
Ka gane yayi, wannan shaida ne, wannan akwai shaida, akwai hujja. Abin da muka so alƙalan su yi, ka gane yayi, shine su duba hujjar, ka gane yayi, ba wannan din ba, ba shaidun ba.
Yawa, eh. Ba shaidun ba.
Hujjar shine, Malam Umar, na sha faɗa, kullum na faɗa, ba zai yiwu a ce ana tuhumar ka a matsayinka na Malam Umar, a matsayinka mai gaskiya, mai adalci, wadda ƙasa za ta yi dogaro da shi, wadda zai iya yi wa ƙasa, wadda zai zama mai ƙasa alheri, a ce wannan mutum yana tattare da laifuffuka a cikin wandon shi ko a cikin aljihun shi, a ce za a ce an tabbatar da shi, an kori wannan hujjan. Wannan shine kuskure. Akwai kuskure shine ina zuwa mana kuskure shine dokar ƙasa ita kanta ƙasar, ka gane yayi, akwai shari'u da yawa wadda hujja aka kafa, ka gane yayi, don a tabbatar da gaskiya.
Amma kamar yadda ambasada ya ce, mutumin nan ya yi gwamna, ya yi minista.
Salisu Buhari yana speaker
To ai shi ya ce ya je Toronto, bai je ba kuma.
Saboda wannan takardar Toronto yau, amma na zuwa mana, A'a,
To ba iri ɗaya ne,
ya je iri ɗaya ne, amma matsalan bai gama ba, ka gane yayi.
bai gama ba.
Sa'annan kuma shekarun shi ma a takardar da ya cika na fom na INEC daban yake da shekarun shi da ke certificate da na makarantu.
Ba su kai ba. Amma shekarun Tinubu su
Ina zuwa tukunna. Sa'annan mun samu Evans Enwerem, ka gane yayi, wadda shugaban majalisar dattawa, ka gane yayi, wadda shi ma Evans Enwerem an taɓa samun wani Evans, Evan kai, Evan wa Enwerem, bambancin sunansu S ce kawai.
shugaban majalisar dattawa. Yes.
A kan wannan aka cire shi, kuma ya je kotu, kotu ta tabbatar cewa ya tsigu.
Ya tsigu. To kafin na koma
So ina zuwa tukuna, ka san dokokin ne nake magana akan su, yanzu ban kai ga siyasar ba. Ina ya kasan dole sai ka fasa dokokin
Oh, baka kai ga sai ka yi shimfiɗa. To zan so in ka yau
da suka ɗauki kariya a kansu, suka fake a kan waɗannan dokokin, suka ba da wannan hukunci.
suka ba da wannan hukunci.
Ka gane yayi. A kundin tsarin zaɓe da suke cewa doka ta 136 zuwa 139 ta bama hukumar zaɓe dama ta yi ta gudanar da zaɓe, ka gane yayi, wadda shi doka ne. Amma abin da ba su faɗa ba shine ita hukumar zaɓen ita ta fito ta gaya ma duk ɗan Najeriya cewa ga irin zaɓen da za ta gudanar. Dalili shine a rage, a katse magudi ko a daina yin magudi, kamar irin su fasa akwati, ƙwace ƙuri'u, rigima a wurin collation na result, sa'an nan a tura sakamakon zaɓe, ka gane yayi, ta hanyar yanar gizo wadda kowa zai gani. Amma sai ita kanta hukumar zaɓen sai bata yi haka ba.
Ba ta yi hakan.
Kaga a zaɓen ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya da aka yi rana ɗaya da na shugaban ƙasa, a take suka tura kowanne House of Representative ya ga sakamakon shi.
To ai sun ce na'urorin ne sun samu matsala a tun.
Ina zuwa mana, ya samu sakamakon shi a saba ne, IReV portal. Sanata ya samu sakamakon shi a IReV portal, ka gane yayi. Shugaban ƙasa sai aka rufe, aka yi ma 'yan Najeriya ƙarya, aka yi ma 'yan Najeriya wayo da dabara. Duk da kuɗin 'yan Najeriya aka cire naira miliyan 300 da wani abu, kusan ai biliyan 300 da wani abu, aka gudanar da wannan zaɓen, aka sayi waɗannan na'urorin.
To ina so za mu bi waɗannan abubuwa daki.
A'a, ai ba ina zuwa mana.
Na sani, na sani, muna shimfiɗa ne ai.
Yanzu ita kanta kotun tana cewa ita wannan BVAS ɗin ma, ka gane ai, ba ma sai ba dole ba ne ba ma ya kasance shine zai tantance mai yin zaɓe kuma ya ba da sakamakon zaɓe.
Za mu zo mu
So don Allah da Annabi, wani kwaskwarima ne ko wani gyara ne ko wani wannan ko wani inganci ne aka yi ma kundin tsarin mulki na 2002 a zamanin mulkin General Muhammadu Buhari da muka yi ta shan wahala muna ta cewa a gyara mana tsarin zaɓe, a gyara mana tsarin zaɓe? Ka gane ai.
Honorable Gajo, ina zuwa, zan sake dawowa kanka akan wannan batu, mu ci gaba da jin watakila hujjoji da kuma shimfiɗa. Amma ambassador Honorable Gajo ya tabbatar da matsayar da jam'iyyar PDP ta ɗauka na cewa wannan zalunci ne, an shaƙe wuyar demokaradiyya ne a Najeriya, har ma ya ce a lugudan wuta ne kamar yadda ƙasar Rasha take wa Ukraine. Shin waɗannan abubuwa kuwa ba za a yi la'akari da su ba cewa kun murɗe wato hanyar da aka bi aka ci wannan zaɓen ba halattacce ba ne, musamman ma kashi 25 da ake son ɗan takara sai ya samu a birnin tarayya Abuja, wannan kotu ta ce ba daidai ba?
Malam Umar, in Allah ya baka rai, ya baka lafiya, za ka ji kuma za ka gani. Wai yau PDP ne ke cewa ba a mata adalci ba.
Ba ta da yancin da za ta ce haka.
PDP, PDP akwai mulkin da aka yi na kama karya irin mulkin PDP?
Kamar ya?
Tun 99 PDP take gwamnati, sai da ta shekara 16 tana mulki.
To amma nawa buhun shinkafa yake, sauƙin yadda sauƙin rayuwa yake?
A wannan mulkin komi da zamani yake tafiya.
To.
Allah shi ne zamani. Duk wani al'amari da ka gani zamani ne, juyi juyi ne. Duk abin da ka gani amma kama karya da ake magana, ba wanda ya kai PDP kama karya.
Ta yi kama karya.
Alhamdulillah, wannan gwamnatin na jam'iyyar APC har yanzu akwai inda wata jam'iyya ma take riƙe da madafan iko, ko gwamna ko ɗan majalisa ko sanata ko rep ko wani abu da ya kamata. Amma a lokacin da PDP ke mulki, ina mai tabbatar maka kansila ma ba za a bari ba.
Duk za su kwashe.
Kansila ba a taɓa bin wata jam'iyya kansila ba. Lokacin da PDP ta anshi fawa, take da fawa, babu wata jam'iyya da PDP take ɗaga mu kafa, sai dai in akwai wani abu wanda ban sani ba. Kuma waɗanda ake wannan shari'an da su yanzu, wannan abin da suka yi fa shine yanzu ya dawo.
Yake bibiyar su.
Wannan abin da suka yi shine ya dawo yake bibiyar su. Abin da suka ɗanɗana ma jam'iyyar adawa a baya na ƙuntatawa, na ƙunci, har jam'iyya za ta je kotu, ita ma irin wannan hukuncin ya faru, jam'iyyar PDP ko kallon wannan hukuncin ba za ta yi ba. In za a kashe mutum, ina gaya maka, jam'iyyar PDP ba za ta bar ko ɗaya ba. In ma ta bar shi aka je kotu, za a anshi wannan sit ɗin a ko ina yake, a jiha, a ƙasa yake, a birnin tarayya wannan shari'an take, ko a jiha wannan jam'iyyar wannan kotun take, ina mai tabbatar maka sai an anshi wannan shari'a, ko za a rasa rayuka. PDP ta yi wannan.
Amma ambasada, an ce wasu kalamai jam'iyyar PDP ta yi na cewa sai ta shekara 60 a kan karagar mulki, Allah ya kawo ƙarshen ta. Ga yanzu jam'iyyar ku tana maimaita irin wannan cewa sai nan da dubu wato 2031, a shekarar 2031.
Ai shi mulki, ina faɗin wannan magana, Allah shi yake ba mutum mulki, shi kuma yakan tsara mutum yadda ya so akan yadda zai tafiyar da mulkin shi. Jam'iyya idan ta zo, lokacin da Buhari, kafin Buhari ya zo, ba Boko Haram muke ta'addabe mu ba? Boko Haram ita ta'addabe mu ko ina. Zuwan Buhari, Buhari bai bar mulki ba sai da aka datsa Boko Haram aka bajinta. Buhari bai bar mulki ba sai da aka datsa Boko Haram aka bajinta.
Har a Niger da Kwantagora.
Neja da Kwantagora ai ba Boko Haram ba ne, bandits ne.
Su wane ne?
Bandits ne.
To mun ja wurin.
Eh, sai da Buhari ya ko da Buhari ya bar mulki ba maganan Boko Haram a Kwantagora. Kuma ina mai tabbatar da masu saurare, jam'iyyar PDP ta'addancin da ta yi, jam'iyyar APC ba ta fatan ta yi wannan abun. Kuma ni abin da nake so in gaya ma mutane su sani, duk mutumin da ke Najeriya ya san farkon mulkin PDP, ya san ƙarshen mulkin PDP, ya san yadda aka yi PDP ta yi mulki, ya san yadda aka yi PDP ta gudanar da shari'a, ya san yadda aka yi PDP ta gudanar da zaɓe na ƙasa da na jiha da na local government. Duk mutumin da ke Najeriya ya san yadda aka kafa wayannan zaɓuɓɓukan, ya san kuma in an ci, idan jam'iyyar da ta ci, shin ana bata koko ana nuna mata ƙarfi. Ita gwamnati ƙarfi biyu take da shi, tana da ƙarfinta, tana da ƙarfin Allah, saboda shi mulki siffa ne na Allah. To babu wani mutum, ba wani mahaluki wanda zai ce yau zai iya ja da gwamnati. A'a, to jam'iyyar PDP ta fake da wannan, ta ɗaga wanda take so ta ɗaga, ta kuma karya wanda take so ta karya da ƙarfi. Mutum ya ci mulki yau, ya san cewa shi ya ci mulki, wani ma har an ba shi certificate, kuma a season certificate ɗin shi, a je kotu a anshe wannan certificate ɗin a ba wanda ya ci. Duk jam'iyyar PDP ta wannan. Yanzu jam'iyyar PDP ne wa ake cewa wai ba adalci ba, ko kuma alƙalan da suka yi shari'a wai ba su yi adalci ba. A lokacin da ake PDP, duk shari'an da ake yi sun taɓa ɗaga mutane ƙafa?
An kwakwace wasu shari'o'i mana, ko Adam Oshiomhole a jihar Edo, ai an ƙwace ne daga jam'iyyar PDP aka ba.
Ko me aka ansa, ina gaya maka ta'addancin da jam'iyyar PDP ta yi, jam'iyyar APC ba ta fatan ta yi wannan. Kuma Bola Ahmed Tinubu, duk sharrin da mutane suke bin shi da shi, a ce yayi wannan, yayi wannan, ko an zakala wannan, Allah ne ya ga dama ya ɗauko abun shi. Allah ne ya ga dama, Allah ne ya ga dama.
Zaɓin Allah ne.
Na gaya maka, so ɗaya ne takarar shugabancin ƙasa, kuma Allah ya dubi zuciyan shi ya ce na sauwaƙa ma, je ka zauna zan baka.
Kuma ya samu.
Ya roƙa.
Kuma an bashi saboda Allah ya dubi zuciyar shi.
Kuma an ba shi. To.
Allah da zuciya yake amfani, ya dubi zuciyar shi clean, shi yasa kuma ya ɗauki mulkin ya bashi.
To, To, ambassador, bari in je ga Honorable Gajo. A jaridar The Nation ta ruwaito Wike yana cewa zan ci gaba da taimakawa shugaba Tinubu ko da yau aka shiga zaɓe. Yana daga jam'iyyar PDP yake wannan. A irin waɗannan kalaman, ba ka ganin kamar rigingimun cikin gida ne in jam'iyyar PDP bata kawo ƙarshen su ba za ta riƙa barin jaki ne tana bugun taiki cewa alƙalai ne kaza kaza, alhalin matsala ta ce ta cikin gida?
Malam Umar, kowace jam'iyya tana da matsala na cikin gida, amma duk mutum da ya ce zai je ya yi ma ƙasar shi hidima, ya rubuta ma jam'iyyar shi cewa an gayyace ni na zo a bani dama ni ma na yi ma ƙasa ta hidima.
Ya bi ka'idojin da suka kamata.
Ya bi ka'idojin da wannan. So ba wata rigima ba ce da har wani har da za ta tada jijiyan wuya.
Na.
Maganan da nake faɗa ta ita dokokin zaɓe da dalilin da ya sa aka musu kwaskwarima da kuma irin abubuwan da su alƙalan suka dogara a kan shi, ka gane yayi, sun dogara a kan hujjoji na zalunci ne. Ba zai yiwu a ce muna 'yan Najeriya mu je makaranta daga firamare mu yi shekara 6, mu je sakandare mu yi shekara 6, wasu shekara 5, wasu shekara 7, ka gane yayi, mu je jami'a, kafin ka samu ma takardar jami'an a ce sai ka ɗan ɓata waɗansu 'yan shekaru kafin ka samu jami'ar, ka zo ka yi jami'ar, ka yi bautar ƙasa, sai wani ya je ya buga wata takarda daga Oluwale ko daga, kamar yadda suka faɗa, vendor ko wani.
To ai wannan zargi ne ake.
Ya wuce zargi, tunda kotun da ta bayar ai ba mutum ne ya bayar ba, ba hukumar makaranta ce ta ba ma kotu. Alƙalai biyu suka umarci wannan makarantar ta ba da wannan takardun, ka gane ai, kuma suka bayar. Abinda suka bayar shi ake kira deposit. Sun yi depositing a kotu akan tsarin doka da rantsuwa, ka gane ai.
Amma makarantar nan ta ce ya gama.
So ina zuwa duk yadda makarantar za ta faɗa ta gyara ɗin, ka gane ai, an riga an wuce wannan tsarin tunda ta riga ta ba da shaida, ka gane ai. So idan kotun Najeriya ta ce wannan ba abun dubawa ba ne, ka gane ai. So kaga yanzu ba za ka sha wahalan kashe naira 500,000, naira miliyan 1, 600,000, 700,000, 400,000 ka biya ma ɗanka kuɗin makaranta ya ji sha wahala ya yi karatu.
To ya za a
Sai ka sa shi a makarantar islamiyya ya karanci Alkur'ani, ya karanci hadisi, ya karanci.
in ya girma ka sai masa takardu.
In ya girma ka je ka buga mishi irin takardar Tinubu ka ba shi ya zo ya zama alƙalin Supreme Court ko ya zama shugaban hukumar zaɓe.
To amma idan mutum yana da ilimin kaddara da magana takardu na a gefe, in kana da ilimin yin shugabancin nan
A ya ai duba, akwai duba, akwai question of morality, ka gane ai.
to
Shi
kyakkyawan ɗabi'a
kyakkyawan ɗabi'a shi ne abin da ake magana a kan shi. Yanzu misali, ka gani yanzu certificate ɗin da aka bani daga jami'a ta Usman Dan Fodiyo University, ka gane ai, ka gane ai, abin da aka rubuta, dalilin da yasa za aka baka wannan certificate din is for knowledge and character, ka gane ai.
na jami'a ta ma ban mu ji daga jami'a ba ko.
So idan har kai losing character, ka ilimi ba ya tafi, ka gane ai.
To ilimin ma ya tafi.
So for su alƙalai su zauna su gaya mana wannan waɗannan su yi fatali duka da waɗannan dokokin, ka gane ai. Wannan ya sa akwai ayat tambaya a ce babu doka ɗaya da ta ba da daman cewa akwai wurin da hukumar zaɓe ta yi kuskure ko kuma a cikin wannan ɗin waɗanda ake tuhuma, ka gane ai, a ce akwai ɗan ƙashin rashin gaskiya amma bai kai dalilin da za a yi haka ba, ka gane ai. Amma outrightly ka ɗauka ka ba mutum Ƙarya ka mai da ita gaskiya. Ka gane, wannan shine hatsari ga turbar demokradiyyar Najeriya. Wannan shine hatsari ga wahalan da muka sha da zanga-zanga da doke-doke da ɗaure-ɗaure da muka sha a zamanin sojoji tun muna 'yan makaranta. Ka gane ai?
Shi ake maimaitawa yanzu.
Ya ma wuce abin da ake maimaitawa. Har idan kotu ba za ta baka, ko a mulkin soja wasu kotunan suna ba da dama. Ka gane ai? Yanzu misali zaɓen Yar'adua da aka yi, an samu matsaloli, amma ya fito ya ce gaskiya zaɓe yana da tangarɗa.
To amma bai sauka ba.
Amma a tangarɗan ma A tangarɗan cewa ya ce a tangarɗan ni na ci zaɓe.
Bai sauka ba. Mm.
Kana ji wannan magana?
Mm. Amma dai akwai matsala.
Ina zuwa, akwai wurin da zan kai ka ai.
Eh. Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Ya ce a tangarɗan ma in aka haɗa ƙuri'un ni ke da yawan ƙuri'a.
Duk da haka shi ya ci nasara. Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Da aka zo ba da shari'an, alƙalai guda uku sun yarda cewa a rushe zaɓen a sake sabo, tunda har ya faɗi haka.
Mm. Mm.
Wasu suka
Uku.
huɗu daga cikinsu, har da Justice Kutigi, wanda shine alƙalai na wannan lokacin, ya ce to waɗanda suka ce a rushe zaɓe ba su ce su suka ci zaɓe ba.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Ka gane ai? Kuma akwai wuraren da su ma suka ci zaɓen a jihohin da akwai ɓangarori. Yanzu misali kamar a wannan lokacin Atiku yana Action Congress, kaga Action Congress akwai jihohin da shi ya ci zaɓen.
Mm. Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Buhari yana ɗan takara, akwai jihohin da ya ci zaɓen. Ka gane ai?
Mm.
So shi ma Yar'adua akwai wuraren da ya ci zaɓen. Sai suka ce to mun fi yadda da maganan wadda ya ce akwai matsala, amma a matsalar ma ni na ci zaɓen. Ka gane ai? So cin zaɓe kotu da ta kotu ta duba, ina zuwa mana, sai kotu, sai shi Justice Kutigi sai ya ce ya yi upholding zaɓen Umaru Musa Yar'adua.
To me yasa ba ku yarda akwai
Abinda nake
Ya tabbatar da shi.
so in tabbatar maka, kaga nan an samu split wannan decision, judgment.
Mm.
Ka gane yayi?
Mm. Mm.
An ɗauki, akwai alƙalan da suka ce, amma wannan gaba ɗaya alƙalai gaba ɗaya alƙalai bakwai on unanimous judgment suka yadda.
Da murya ɗaya kawai suka yi. Mm.
Alƙalai appeal, kana ji ko?
Eh, biyar
Su ma su biyar gaba ɗaya suka yadda. So babu minority Babu minority voice.
ko ɗaya.
Wannan ya zama hatsari ga shari'an hukumar shari'ar Najeriya. Idan ka dawo kuma kan ita demokradiyya, dalilin da yasa aka kafa demokradiyya, ita demokradiyya abin da ake wannan ɗinta shine gaskiya, adalci, daidaito da wannan, ka gane ai, da bin doka da oda.
Mm.
Ka gane ai? So a yanzu duka mun rasa waɗannan. Ka gane ai? A yau muna magana ba akan maganan jam'iyyar PDP, jam'iyyar Labour Party ko APC ko Atiku ko Tinubu. Mun riga mun wuce tsarinsu. Ka gane ai?
Mm.
Mu ba 'yan bambaɗanci ba ne. An wuce campaign da za mu tsaya muna maganar kamar 'yan campaign ko 'yan wannan ya.
Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Yanzu muna maganan akan hukumominmu, hukumar shari'a, hukumar zaɓe. Ka gane ai?
Mm.
Wannan shine abin da yake damun mu da kuma demokradiyyar da muke tafe da ita.
To, Honorable, zan dawo gare ka.
Ka gane ai? So
Bari ambasada, ko a jiya shugaban jam'iyyar ku ta APC Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yaba wa jam'iyyun adawa bisa ga ƙoƙari da suka yi na bin hanyoyin da suka dace wajen tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ake yi a Najeriya a bisa ga wannan shari'a da aka yi, ba su bi ta wata hanya ba. Amma ku a yawa yawan kalamanku a ba kwa ganin alherin su jam'iyyun adawa ɗin nan. Me yasa ba za a riƙa la'akari da haɗin kan ƙasa fiye da wato cewa zalunci aka yi, kama karya wata jam'iyya ta yi, wani ba gaskiya yake kai ba da makamantansu?
To ai haɗin kai, in ana neman haɗin kai, idan Allah ya ɗauki mulki ya baka, wanda bai samu ba ya haƙura,
Kar ya ɗaukaka ƙara?
wanda ya samu ya haƙura. In ana maganin cewa haɗa kai ake so a yi, wanda ya ci mulki da wanda bai ci ba, kai da ka ci mutum ya maka fatan alheri, Ya sani dai abin nan da mulkin nan da ka samu ba za ka iya kwatan shi da ƙarfi ba.
Eh, haɗa kai ba sai ya je kotu ba.
Idan Allah bai yarda da cewa kai za ka zama shugaban ƙasa ba, ko za ka zama gwamna, ko za ka zama ɗan majalisa ba, Allah ba zai ƙaddara wannan zaɓen ka ci ko kuma a baka certificate da sunanka cewa kai ne za a yi declaring winner.
Mm. Mm.
Amma idan Allah ya kaddara maka wannan abun, wanda bai samu ba sai ya haƙura.
Amma yana da 'yanci ya ɗaukaka.
Yana da yanci, yana da yanci ya ƙara, yana da yanci kuma ya ce ya ba abin nan hannun Allah, haka Allah ya so.
Mhm. Mhm.
Saboda in shi Allah ya so da abun, ko me ake ciki, shi Allah zai tabbatar ma da wannan abun. Mu kuma kamfen da muka yi ma Bola Ahmed Tinubu, mun san yadda ya taimaki mutanen Najeriya. Duk mutumin da ke Najeriya, in dai ba butulci zai yi ba, ya san Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamna, ya yi sanata, bayan wasu mukamai da ya rirriƙe, baya kuma yana da alaka da mutane. Wa'annan abin da ya samu bai yi butulci ba. Babu inda za ka ce ba za ka samu Bola Ahmed Tinubu da mutane wa'anda aka dasa ba, wa'anda yake wa'annan mutanen suna jiran ranar da zai ce yau yana son wani abu, su rama mashi, su bi mashi kadi, su bi sakamakon abin da ya musu. Shi yasa da lokacin da aka zo ya zo na neman shugabancin ƙasar nan, mutane sun fito daga wurare da yawa, har daga wajen ƙasa.
Mm.
'Yan Najeriya waɗanda ke waje sun shigo saboda su taimaka ma Tinubu da neman jama'a da kuma tallan shi akan Allah ya tabbatar da shi akan matsayin shugabancin ƙasar nan.
Mm.
So wannan abun kawai ya isa ma mutum ya duba ya ce adalci. Ina ganin ni na zo gidan na yi program akan Bola Ahmed Tinubu, akan jajircewa da ya yi na maganan taimakon mutane.
Eh, mm. Haka. Mm. Mm.
Duk mun yi kamfe da irin wannan, mun kuma ba da misalai da yadda za a je a bincika a ji wannan taimakon da ake faɗin cewa yayi, yana da kishin Najeriya ko bai da kishin Najeriya, yana da kishin talaka ko bai da shi.
Mm.
Akwai mutane da yawa waɗanda ba kowa ba ne, amma Tinubu ya mayar da su mutane. Ba kuma wai tun yanzu ba, shekaru da yawa da suka wuto, duk inda zai je wani abu ba zai ji ƙyashin cewa ya zo ya gina wannan ba saboda ya zama wani abu. Tinubu bai da wannan, bai da shi, saboda mun yi kamfe ɗin shi kuma mun haɗu da mutane da yawa waɗanda suka gaya muna halayen shi da ɗabi'un shi, musamman uban tahiyar mu Distinguished Senator Kashim Shettima.
Mm.
Duka sun ba mu tarihi na game da abubuwa waɗanda Bola Ahmed Tinubu ya ma mutane kuma yake saka mutanen Najeriya da shi.
To, eh,
Yanzu ka duba gwamnatin nan, akwai gwamnatin taɓa yin ministoci irin shi?
a babu yawa ba?
Akwai?
Eh, ba wanda, eh, babu, eh, babu, babu.
Eh, akwai gwamnatin da ta ƙirƙiri ministoci ta bayar da su saboda kuma abun ya kai ma talaka ne.
Mm.
Gada ka ce ba inda za ka je ka fake. Duk wanda ya je ya wahala ko a wani wuri, wasu wurare an ba da minista biyu.
Mm.
To dole in baka san wannan ba ka san wannan, in wancan bai san wancan ba wancan ya san wannan.
Mm. Duk dan alheri ya je ga.
Duk dan alherin ya mamaye ƙasa ya kai ko ina, shi yasa aka yi wannan.
To bari na je ga Habib Gajo, wato Honorable, ana ta taya shugaba Tinubu murna bayan kwashe kwanaki 171 a hannun ku 'yan adawa, a yi nan da shi, a yi nan da shi, har zuwa jiya kwana 171 kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Har yanzu Alhaji Atiku Abubakar bai yi magana ba. Kamar ya sallama ne ko kuwa?
Wata 8 aka yi ana wannan ja'in jaɗin a kotu. Ka gane yayi. Daga ranar da aka yi zaɓe, daga ranar
Aka fara.
aka fara wadda
Ya ma wuce wannan adadi. Suna magana daga ranar da kuka shigar da ƙara a kotu wata 8.
in ka haɗa gaba ɗaya ya kai wata 8. Yau mun wayi gari ko mun tsinci kanmu, za mu je mu yi zaɓe. A zaɓen nan namu a murɗe, a ƙwace, a kai ma alƙalai guda uku, biyar, bakwai su zauna a cikin ɗakin shari'a su zaɓan mana wadda suke so, ba wadda 'yan ƙasa suke so ba. Wannan shine illar.
Me hujja?
Dalili ko shine ita hukumar zaɓe da aka kafa ta don ta gudanar da sahihancin zaɓe. Idan ka tuna, babu irin ƙararrakin da shugaban hukumar zaɓe da mai magana da yawun Hukumar zaɓen da mai wayarwa da mutane kai a kan zaɓen wadda ake kira Festus Okoye,
Mm. Mm.
idan za mu iya tuna irin maganganun da suka faɗa, sun gaya mana cewa technology, fasaha ya zo ga hukumar zaɓe kuma ya zo ya zauna daram.
Mm.
Ka gane yayi?
Mm.
So babu wani tsari da za a bi da ba na fasaha ba. Umar, zai baka mamaki a ce mutum miliyan 200 a Najeriya, mu taƙaita shi a mutum miliyan 200 'yan Najeriya.
Mm. Mm. Mm.
A cikin mutum miliyan 200 an samu mutum miliyan 93 da suka yi rijista suka samu katin zaɓe.
Mm.
Su ne wadda ake kira eligible voters, sun cancanci su kaɗa ƙuri'a.
Mm. Su kaɗa ƙuri'a. Mm.
A cikin mutum miliyan 93 nan, mutum miliyan 24 ne zuwa 25 su kaɗai ne suka samu damar kaɗa ƙuri'a.
Mm.
Yanzu a cikin mutum miliyan, in ka duba, in ka ɗauki miliyan 25 a cikin kashi miliyan 200, sai ka ga minority ne suka kawo mana, suka yi mana zaɓe.
Biyu, Kashi 10, kashi 10 cikin 100.
Bai ma kai 10 ba.
Bai ma kai ba.
Ka gane ai?
Mm.
So idan ka dawo kuma shari'un da aka yi kuma, ka gane ai, sai ka duba a duk gaba ɗaya alƙalan da aka yi ɗin, kaga majalisa gaba ɗayansu su 500 da nawa ne na majalisar tarayya da majalisar wakilai, wannan suna 360, wannan suna da 300 da wannan suna 109.
Mm. Eh, ok, 'yan majalisa, eh, su 400 ne da, eh, mm.
Ka gane ai? To shari'ansu da take kotu kusan 520 da wani abu ne a Najeriya. Hukumar zaɓe za ta iya ta fito ta ce mana ta gudanar mana da sahihin zaɓe ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Amma da ka faɗi wannan kalma ɗin, bari ma wata tambaya kada lokaci ya ƙure.
Ina zuwa tukuna, akwai gwamnoni da aka yi zaɓen su su 28.
Eh.
Waɗannan gwamnonin gaba ɗayansu shari'ar su tana kotu. Yanzu sai mu ce hukumar zaɓe ta gudanar mana da zaɓe kamar yadda ambasada yake cewa Allah ne ya mana zaɓe daga shi yake ba da mulki, amma zaɓen shine bayarwan aiko ko ba haka ba?
Eh, shi yake ba da mulki. Mm. Mm. Eh, tunda ba shi zai sauko, eh.
So akwai wanda yake zaɓen yanzu, kamar ɓarawo ne ya shiga gidanka ya sace maka dukiyarka ya fita ya tsira, ka gane ai, baka kama shi ba, sai ka ce Allah ne ya bashi dukiyarka.
Mm. Mm.
Kaga wannan tauhidi da ba daidai ba ne. Ni ba na so in rinka shiga cikin siyasar jam'iyya, saboda ni na fi mun riga mun wuce wannan tsarin tun kamar yadda na gaya maka, kamar tun baya baya.
Eh, eh. Eh, to amma kafin mu buɗe layuka ka amsa mana wannan tambaya. An ji Peter Obi ya yi shiru, Atiku ya yi shiru, ba wanda ya ce komai, sai dai jam'iyyunsu ne suke magana. Wasu sun ce dalilin shirinsu shine kowanne ya ci gajiyar kotun koli wajen bashi mulki. Shi Peter Obi ya ci gajiyar kotun koli ta bashi mulki na gwamna a jihar Anambra. Sannan shi ma Alhaji Atiku Abubakar ya ci gajiyar kotun koli inda ta ba su nasara a 2003 lokacin da shugaba Buhari ya maka su a kotu, wanda ya shafe wata 30 yana bin wannan. Me yasa in abu ya maka daɗi sai ka ce daidai aka yi, in bai yi maka daɗi ba ka yi watsi da shi?
Wato kasan akwai mutanen da har yanzu ba su fahimci
Yadda shari'a take ba.
dalilin da ya sa ɗan siyasa yake zuwa kotu ba.
Yau wato me dalili?
Yawwa, saboda 'yancin ƙasa. Ka gane ai?
In bai je ba kamar yadda ambasada ya faɗa, ya rungumi eh.
Saboda 'yancin ka na ɗan Najeriya, saboda 'yancin da doka ta baka ka kaɗa ƙuri'a.
Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Kuma sakamakon ya kai gare wadda aka zaɓa.
Mm.
Atiku Abubakar ya yi shari'u da yawa a Najeriya. Ya yi da jam'iyyar PDP, ya yi da Obasanjo, ya yi da gwamnonin da aka cire, shi ya shiga ya fita aka dawo da su.
Mm. Mm. Mm.
Ka gane yayi?
Mm.
Sa'annan lokacin da aka kawo Wata doka da ake kira draconian law, wadda hukumar zaɓe da EFCC za su zauna su ma a ofishinsu ko a ofishinsu na taro, ko shugaban ƙasa ya kira su ya ce wannan bai cancanci tsayawa takara ba, wannan ya cancanci tsayawa takara.
Mm. Mm. Mm.
A wannan lokacin waɗanda aka ce ba su cancanci tsayawa takara ba, da Atiku, su Albishir, su Malam Shekarau, su wane ne, aka ce duka ba su cancanci, suna da yawa.
Mm.
Amma shi Atiku shi ya shigar da ƙara har ya kai ƙarshe. Ana gobe zaɓe, ita kanta Supreme Court ta ba da hukuncin cewa yana da 'yanci, wadda yake da 'yancin ya hana ɗan takara shiga zaɓe shine kotun da take da hurumi da wannan court of competent jurisdiction.
Mm.
Ka gane yayi?
Eh, wanda take da cikakken hurumi.
Kaga wannan ma nasara ne ga demokradiyya, ba nasara ne ga Atiku ba. Yau babu wanda ya isa yi disqualifying ɗinka. Ka gane yayi?
Mm.
Kaga wannan nasara kenan.
Mm.
Na biyu, Peter Obi, kotu ce ta zauna ta ce ta cire shi a gwamna. Kotu kuma kotu ta ba da dama aka yi hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓe.
Kuma ita ta kawo shi.
Amma da sai wata kotun kuma ta zo ta ce ai ma wa'adin shi bai ma ƙare ba, saboda daga ranar da aka rantsar da shi ne wa'adin shi ya fara.
Mm.
Saboda haka wa'adin shi bai ƙare ba, a rantsar a koma a sake mai da shi gwamna.
Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Aka cire Andy Uba, aka ce zaɓen shi is null and void, bai ma taɓa faruwa ba, bai ma taɓa zama gwamna ba.
Mm.
Ka gane ai?
Mm.
Peter Obi ya gaji wannan. Kaga daga nan ne aka fara samun off seasonal election, shine zaɓuɓɓukan da yau ake fama da su da Anambra da Imo State da Bayelsa da River State. Yanzu misali kaga Bayelsa, kaga an ce mutum shugaba gwamna an taɓa rantsar da shi sau biyu.
Mm.
Doka ne ba za a rantsar da kai ya wuce sau biyu ba.
Sau uku ba, eh.
To amma ta ya aka yi aka rantsar da shi? Kotu ce ta ce ta soke zaɓen shi. Ka gane yayi? Kuma
Ya zama null and void, eh.
to kaga ya rage ga su jam'iyyar APC da wannan su bi wannan shari'an. Ka gane yayi?
Mm.
So bin shari'a neman yanci ne ga ɗan ƙasa.
To, eh, ga kuma ɗan siyasa.
Sa'an da no ɗan ƙasa, shi ɗan siyasa ai shi ma ɗan ƙasa ne ai, mutum ne a cikin 'yan ƙasa.
To, Honorable Gajo, bari mu je ga masu kallo mu ɗaga wasu layuka, idan muka dawo sai mu kuma sake jin bahasi.
So.
Amma yanzu na tabbata masu kallon mu suna jira kuma suna da maganganun da za su ce da yawa, wanda suka ji daɗin wannan hukunci da waɗanda ba su ji daɗin hukunci ba. Kana so ka yi magana ne ko sai mun dawo?
Yauwa,
Yawa, ai bari mu dawo sai mu ɗora a kai, ba damuwa.
ta shi kenan.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan sharhi yake kasancewa a yau tare da bakin namu, Ambassador Ahmad Fatahu Kwantagora da kuma Honorable Habib Muhammad Gajo. Za mu buɗe layuka don baku dama ku shigo cikin shirin, amma kafin nan bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai shirin ya ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda muka ce za mu buɗe layuka domin ba ku damar shigowa cikin shirin, yanzu lokaci yayi da za ku buga ganin lambar akan akwatunan talabijin ɗinku kamar yadda aka saba domin jin irin gudumawar da za ku Tofa. To ga mai kira na farko, bari mu je. Assalamu alaikum.
Allah ta'ala wa barakatuhu, barka da asuba.
Barka ka dai.
Da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Ya gida?
To alhamdulillah. Oga Abu, mu je, bismillah, ba mu da isasshen lokaci.
Sunana Muhammad Sani daga jihar Lagos.
Oh, Muhammad Sani, to barka da shigowa.
Na fata da kai fatan ku kai da baki yan kwata suka zo.
To suna amsawa.
Akwai wanda ke cewa PDP babu wanda suka yi lokacin PDP ba su yi, babu wanda yake wanda duka yan PDP ne. Akwai gwamnan Jigawa dan na NNPP, akwai kuma na Lagos.
Wanda suka yi ne?
Duka jam'iyyar adawa ne lokacin da PDP take mulki.
A Saminu Turaki kenan ko?
Yawwa, da kuma na Yobe.
To Malam Ibrahim Shekarau fa?
Ka gani har ila ma kuma da shi kansa shugaban ƙasar na yanzu.
Eh, shi sannan ai akwai Borno ma, sannan ga jihar Zamfara.
Shi ne abin da nake so
Ai suna da yawa, ai ban gane me kake
Har da Kwara ma.
Take yi.
Na?
Cewa kuma duka PDP ne, babu jam'iyyar adawa.
Eh to watakila ambasada ko baka fahimce shi ba ne, ko zai sake gyara maganar da yayi, ban san ko kuskure yayi ba, amma bismillah dai a
Amma nan ɗin kan ya faɗi ba daidai ba, ya kamata ya gyara maganar shi.
To muna jinka, watakila zai yi mana bayanin me yake nufi.
Sannan kuma daga baya kafin ya zama shugaban kasa zuwa yanzu, mutane nawa ya sani wanda ya taimaka wa shi Bola Tinubu ya taimaka wa mutane nawa ya sani? Ya irga mana mutum biyar daga cikin wa'in sani.
To shikenan, zai ƙirga insha Allah. To madalla, to madalla. To kaji kana da ƙalubale, bari mu ce ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kai Habu, na ɗauka kai ka kira ɗazu, muryarka ta yi kama da wanda ya sauka yanzu.
Ba ni ne Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, bismillah.
To masha Allah, ina ma manyan baki barka da zuwa wannan gida, duk da na ga yau na ga sabuwar fuska.
Oho, a cikin shirin ko? Ina jin da ba sabuwar fuska ba ce dai, yana shigowa, kila ba ku taɓa haɗuwa ba.
To gaskiya ne. To farko dai zan fara tunatar da bako. Musamman shi wanda ke zaune a tsakiyar kujera.
To.
Eh, da ina ta PDP na yana kushe ta. Ai mu a ƙasar nan PDP ba abin da ƙasar nan ba ta yi mana ba. Da can muna ganin kawai PDP ta cuce mu, ta zalunce mu. To amma tsakani ga Allah, mu a yanzu za mu iya sayan PDP da kuɗin mu turawa cikin mulki.
To.
Saboda PDP ƙofar gwamnati ba abin da bata wa ɗan Najeriya ba. Mun yarda jam'iyyar PDP ta yi sata, amma in ta wawo tana ba kowa da kowa. Ka fahimta? Kuma a lokacin ana zo cikin salama da jin daɗi da cikin walwala, kowa cikin walwala. Amma wannan jam'iyya da yake kariya na ta APC, mun saye ta da kuɗin mu, ɗan Najeriya ya saye ta da kuɗin shi ya saye ta. Amma a yanzu ta ƙwace mishi riga, ta ƙwace mishi jin daɗi, ta ƙwace mishi zaman lafiya, ba abin da bata ƙwace mishi ba, musamman mu nan jihar Katsina. Mu a wannan da ake na APC ya zama man tashin hankali, wallahi tallahi ba ma jin daɗin shi kwata-kwata. Saboda haka ya kamata a ce waɗannan jagororin jam'iyyar APC ɗin nan su ji tsoron Allah, san kuma za su koma zuwa ga Allah su kyautata ma talakawa.
To Ambasada, wai ku ji tsoron Allah. Ina jin Oga Habu, muna godiya da wannan gudunmawa ta.
Najeriya zai iya mika jinin shi gaba ɗaya din jam'iyyar PDP da kuma kan mulki. Amma ina mai tabbatar maka a yanzu wannan jam'iyyar ta ishe kowa, ta damu kowa wannan jam'iyyar. Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimaka mana.
To muna godiya da wannan gudunmawa ta.
Suke zaluntar al'umma. Ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To Habu Oga mai kantin sauƙi, muna ambasada ana ta baka ƙalubale. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah.
Na'am.
Umar Gombe tare da babban bako Honorable Habibu Gadir da babban bako Fatahu, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai ɗan Hausa.
Mai magana Alhaji Abubakar Ɗan Hausa na jihar Kwanta Gora.
To barka da shigowa. Bismillah.
To alhamdulillah, mun ji sharhi ga manyan baki kamar yadda Honorable Habibu Gajo ke magana cewa ai maganan a ɗauki abin da ya shafi ƙasa ko kuma ka ɗauki jam'iyya. To tun da shi Fatahu ya ɗauki jam'iyya, ni ma zan ɗauki jam'iyya. Na ji Fatahu yana maganan cewa wai abin da aka kashe a can da PDP ta kashe, to Fatahu ina ganin kamar bai da tarihin ƙasa.
Dan idan da Fatahu na tarihin ƙasa bai kamata ya ga maganar ba. Ina ganin shekaran jiya aka fitar da ƙididdiga.
Kamar ya?
An ce Buhari abin da aka kashe mutum 60,000 da yan kai. Zuwa uba zuwa yanzu
Ai ba maganan yan bindiga yayi ba, yace ba Boko Haram yake magana.
Ina magana ai rayuwa duk guda ne, sai maganar yanzu Tinubu da ka ce kwana 170 da ya samu an ce an kashe mutum 70,000 da wani abu. Amma fata yake ba a kashe mutane ba. To mu ɗauka a fahimta su ba a kashe mutane ba. Umar Gombe, ina so ne tambaya. Na ji kana ce mashi ambasada, shin na da ne ko yanzu?
Ambassador for peace ne.
To alhamdulillah, to bari fara daga gare yanzu shi na kishin ƙasa a matsayin shi na ambasada ne yanzu ina kwando ya aka ce an baka ambasada, ai wakilci ne aka baka.
Eh.
Me yasa wakilcin shi bai muna amfani a Kwantagora ba? Menene ban taɓa ganin kai abin ga na sola in ga an kafa shi an rubuta Fatahu, ya aka yi ban gani ba. Sannan ina so in sanar da Fatahu ko wakilin mai gidan shi wannan Kwantagora ya san makarantar da ake ce mana gwamnati, ya san zuratu hanya tana lafiya na lole ya shi yanzu yan makaranta ba a shiga makaranta saboda babu hanya. Duk da kila bai san abin da Kwantagora take.
Subhanallah.
Babu abin da suka ina so Fatahu ya faɗa man zuwan APC, ya faɗa man kilomita 5, kilomita 5 wanda APC ta yi a cikin garin shi Kwantagora.
Subhanallah.
Ina so Fatahu ya faɗa man wannan. Idan ya tashi na ga
To ɗan Hausa ƙyale shi haka, watakila zai amsa waɗannan.
Dan Hausa ba ɗan Kwantagora ba ne,
a ina
Eh,
ba ɗan Kwantagora ba ne.
zuwa
to bari zai amsa wannan tambaya.
A kai ba ɗan Kwantagora ba ne.
ya san zai faɗa man cewa gwamnati ya na lolo an karkara zuwa tsohon kasuwa
Fatau ba bako ba ne a Kwantagora, ba bako ba ne a Niger State, ba bako ba ne a gwamnatin tarayya, ba bako ba ne.
To ina ga saboda abin nan bari mu je ga mai kira na gaba, watakila saboda mu ba da abin nan.
Baka san ni ba ne, baka san ni ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Malam Umar Gombe, Ambassador Fatahu Honorable Gajo, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
Eh. To SMB, barka da shigowa cikin shirin.
Alhamdulillah, a gurguje duk da babu lokaci, Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da aka bayar da kuma damar da ake bayarwa, domin yau abin da aka yi wato sharhi ne amma kuma na musamman. A gurguje, Allah ya saka da alkhairi kamar yadda na faɗa, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya sashi na 29 ya ba da damar faɗin albarkacin baki ba tare da cin zarafi ba.
Gaskiya ne.
Wannan an kyauta ƙwarai da gaske. Gaba ta gaba, ku kanku ɓangaren sadarwa wato a NBC sun ba da dama wato a cikin kundin gudanarwarta babi na 5 wanda yake maganar fito da sahihai kuma ingantattun labarai ba tare da nuna bambanci ba. Amma kada mu manta faɗin ra'ayin albarkacin baki na sashi 29 bai alanta kuma ka ci zarafi ba ko abin da ya kama da haka. Na ji daɗin haɗuwarsu kuma na ji daɗin bayanan da kowa ya yi gwargwadon fahimtarsa akan tsarin mu'amala da aka yi. Wannan shine adalci.
Haka. Gaskiya ne.
Ba zan ɗauki wani ɓangare na jam'iyya ba ko wani abu. Abin da nake so mu kalla shine muna da kwanaki 1460 a cikin shekara 4.
To, amin.
Sannan a cikin kuma wata 8 da aka yi na shari'ar nan, in kai ƙididdiga za ka ga kwanaki 243 da wani abu sun wuce. A kenan kaga duk a cikin zangon mulkin shekara 4 ake, kuma ana so a kai ƙasa ga ci gaba. An ƙare wata 8 a ɓangaren shari'a. Kenan masu mulki suna da shekara 3 da wata 2 a nan gaba. Kada ka manta shekara 3 nan shekara 2 ce, shekara 1 da wata 2 za a yi a fara kamfen.
To.
Yanzu haka zancen da nake ma wasu za su shiga tsarin kamfen. So maganar ita ce, wajibi ne a kalli al'amarin ƙasar nan ta hanyar da ya dace domin ciyar da ƙasa gaba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Babu laifi idan an ce za a yi tsari na haɗakar, wato haɗaka don kawo ci gaba, amma su masu ikon sun biyo hanyar, domin akwai hanyoyin da ake bi a shimfiɗa tsari na haɗaka domin ciyar da ƙasa gaba. Idan ku an biyo hanyar aka ce an ba da wannan dama, to shikenan, domin demokaradiyyar ta gaji haka. Domin akwai sinadaran demokaradiyya guda uku, abinda Bature yake kira dialogue da kuma wato lobby da reconciliation, ma'ana tattaunawa da kuma wato me ake cewa wato bege ko kuma roƙo ko rarrashi da kuma tsari na sulhu domin a haɗa ciyar da ƙasa gaba. Kamar yadda masanin kimiyyar nan ɗan ƙasar Amurka ya faɗa, Larry Diamond, an ɗauko hakan In ba ɗauko hakan ba, to kaga kenan maganar ka ce wani ku zo mu ci gaba ba daidai ba ne. Sannan idan ana maganar Asiwaju Ahmad Bola Tinubu shugaban ƙasa ya taimakawa al'umma a baya kafin ya zama shugaban ƙasa, shin mai girma Waziri Atiku shi baya taimako, ko kuma ba a san irin taimakon da ya ba? So wa'innan abubuwa wajibi ne mu ci gaba da wayar da kan al'ummar mu akan demokradiyya domin a ciyar da ƙasa gaba. Maganar suka ta rashin adalci ba shi ba ne mafita, maganar suka ta cin mutunci ba shi ba ne mafita.
Gaskiya ne.
Magana ake yi ta gina ƙasa, kuma duk ƙasashen duniya demokradiyya ta gaji haka. Atiku gwarzon siyasa ne, ko mu yadda ko kar mu yadda, domin akwai abubuwa da dama da ya yi, ko zuwa kotu ai taimakawa ƙasa ne, ba wai adawa ba ne ko kiyayya.
To Ismaila Mabo SMB, wato Sama'ila Mabo, muna
Babu kyau mutum.
Muna godiya saboda lokaci ya fara ja, ina jin za mu ansa kira ɗaya ne sannan mu naɗe tabarmar shirin.
Na gode, SSG daga jihar Lagos, tashi lafiya.
Na katse ka ne ɗan Hausa saboda ina son mu tafi akan wato bayani yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, wake kan layi?
Kana magana da Aliyu Ɗanka ne daga Gusau, jihar Zamfara.
To Aliyu, muna kana da minti 1 da Allah a gurguje saboda lokaci.
To ni a
Hello?
bayani, amma mu a namu fahimta a kuma a shari'ance wannan shari'a ba APC ta yi nasara ba. Kai da kallon ma a inda ka kalli shari'a ta kasance, ka tabbatar da cewa PDP ta nasara a wannan shari'a. Tun daga gurin bayanan da aka yi da kuma zartar da hukunci, mu wannan shari'a za mu ce alhamdulillahi PDP ce ta yi nasara, ita kuma APC abun ma kunya ne ma har ma wannan APC ya to yana magana cewa wai su yi nasara a wannan shari'a. Saboda a wannan shari'a kai kanka ka tabbatar da cewa inda ka kalli.
A'a, me yasa? Jihar Zamfara fa jam'iyyar APC ta kawo ƙuri'u mafi rinjaye.
Mu mun san ba APC ta kawo jihar Zamfara ba, mun san abin da aka yi.
Umar, kar ka katse shi.
Ai daga baya da kan zaɓen gwamna kaga abin da ya kasance, mun san ko me ya faru.
Ban katse shi ba wani.
Kai dai a batta kawai rufa haka nan, kuma daga baya ai kai ka tabbatar da ka san abin da ya faru kuma kaga abin da ya kasance.
To masha Allah. Jam'iyyar PDP ce ta samu nasara a wannan kotu. To.
Wato ma'anarsu shine
Na gane, na gane, na gane. Zan masa tambaya ne a madadin wani watakila.
you cannot, ba za ka yi amfani da takardun forgery ba.
Saboda jam'iyyar APC ta kawo to ai zargi ne.
Kaga PDP ta fito da shi, kaga yana
Zargi ne ake eh.
Wannan ya zargi ne.
nasarar demokradiyya, ka gane ai
Inda Tinubu ya yi wani akan takardu ma kafin shari'a.
nasarar nasarar demokradiyya ne.
Eh, to kafin na zo watakila za ka rufe wannan shiri saboda ka fi samun ƙalubale cikin kiraye-kirayen da aka yi, kusan ma ba wanda ya kalubalanci a shi Habib Gajo in ba sharan fage da shi a Sama'ila Maboye wato SMB. An ce ka lissafa mutum biyar wanda Tinubu ya taimaka a abin nan, sannan kuma shi Alhaji Atiku Abubakar shi bai taimaki kowa ba. Sannan ɗan Hausa ba na so in kai ku rigimar Kwantagora.
Dan Hausa ba dan Kwantagora ba ne. A nan gidan muka zauna muka yi live, ya kira ya ce Lolo ba zai ci sanata ba, in baka manta ba. Ya ce Lolo bai yi komi ba.
Eh, dama ba shi yake. Eh.
Ya ce ba abin da Lolo ya yi da za a ce wai a zaɓe shi sanata.
To amma ya yi ɗin.
Yau Lolo ba sanata ba ne?
Eh, amma ya yi aiki shi Lolo.
Eh? A tarihin Niger State akwai gonan da ya gama ya je sanata in ba shi ba?
Aiki babu.
Babu. A tarihin Neja.
To wannan nagarta ce take kai mutum.
A tarihin Neja ba gonan da ya gama ya je sanata.
Me yasa ka ce ba ɗan Kwantagora ba?
Ya ce Umar Bago da ake talla ba zai zama gwamna ba.
Kuma yau ya zama.
Yau kuma shine gwamna. Kuma ni da ɗan Hausa yake tambaya ya ce Kwantagora.
Wannan ai fatansa ne. Eh.
Ɗan Hausa ba ɗan Kwantagora ba ne, ko bayan mun gama program ranar na gaya maka ni ba ɓataccen mutum ba ne a Kwantagora.
Ya ce bai taɓa ganin aikinka ko sola bai taɓa gani.
Ba ɗan Kwantagora ba ne sam. Ina gaya maka shi ba ɗan Kwantagora ba ne.
Eh.
Inda shi ɗan Kwantagora ne ba zai faɗi wannan maganan ya ce ma wai ni wai kaza. Ya faɗi magana ɗaya, ya ce kofan gidan mai gida na jaraban matsohon Kwantagora. Confirm ya faɗi gaskiya, amma duk maganan da ya faɗi
Da gaske ne an yi wata hanya bata kai ta hana 'yan makaranta.
wace hanya aka yi wadda wace hanya aka yi wadda ta hana 'yan makaranta bayan Lolo kafin ya bar gwamna, tunda mai girma gwamnan jihar Niger Rahman Umar Bago ya zama gwamna, ba a ma yi mashi handin oba ba, wayanda aka ba kwangila ba su yi ba, suka zauna kan kuɗi kafin duk a rantsar da shi aka ba su wa'adin su je su gama, ko kuma shi gwamna sanata na yanzu ya ba da umarnin wanda duk bai yi bai mayar da kuɗin nan asusun gwamnati. Mutane suka kama aiki ba dare ba rana. Duk hanyar da ka bi a cikin wannan lokacin cikin sati ɗaya, na rantse in ka dawo Sai ka yi tambaya.
To.
Saboda kwalta da aka shimfiɗa a cikin Kwantagora da cikin kuma Neja gaba ɗaya. Shi yasa na ce wannan ba ɗan Kwantagora ba ne, mazauni dai wani wuri ne, amma shi ba ɗan Kwantagora ba ne, bai san halin da Kwantagora take ciki ba. Ni ba bako ba ne ba wallahi. Malam Umar, ka ga yaro da ke haka, in ka tambaye shi wane ne Fatau a Kwantagora, ya sani. Matambaya, duk wanda ya san kasan Kwantagora ko ya san Niger State ba zai ce wai gashi ba. Ni ba zan iya ɓoye kaina ba.
Na so da wani daga Kwantagora ya bugo waya ya raba gaddama, amma dai ga
Ba zan ɓoye kaina ba.
Ai ba gaddama ba ne ba ai.
amsar da shi ya bayar akan watakila ko abin abubuwan zargin da ɗan Hausa ya yi suna nan daidai ko kuma abin da shi ambasada ya faɗa.
Gaddama ne mana. Yana maganar cewa wai ni ban san Kwantagora me na taɓa yi, me na taɓa yi a Kwantagora a ƙasa na?
To, ka lissafa mana mutum biyar, in babu su kuma mu je ga
Bola Ahmed Tinubu shi ya ma wasu banje tsaye ya zama mataimakin shugaban ƙasa.
Bayan ya masa kwamishina a baya.
Mu dai je.
To.
Shi ya tsaya mashi ya zama mataimakin shugaban ƙasa.
Ya gina shi ɗaya.
Ko da ake kamfe, kowa ya ji speaker wanda yake yanzu shine chief of staff din shi, Bajamila, ya yi magana akan cewa su ba abinda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai musu ba. Don haka duk abin da suka mallaka, duk yadda za su yi Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, yadda ya ci gaba da taimakon mutanen Najeriya za su yi. Akwai Senate President wanda ya wuce, Ahmad Lawal.
Ahmad Lawal.
Duk abin da ya zama a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ne. Ga His Excellency da Tinubu Sanato Kashin Shatima, duk abin da aka yi yana faɗin cewa tun daga wasu matakaiya na shawarwari na wasu abu tun ana university da taimakon da aka yi mashi da wanda aka wa mutane, Kashin Shatima ne.
Ah, Tinubu ne.
Tinubu ne.
Sannan ga Babachir Lawal ko?
Tinubu ne. Sannan ga Babachir Lawal.
Ranar ka taɓa faɗa na tuna ma.
Sannan ga sakataren gwamnati ma wanda ya rasu, sakataren Tinubu. Kuma Tinubu da ake magana wai bai taimaka mutane ba, arewa fa, Najeriya, ana magana, in ana magana yadda za a yi a ci zaɓe ko a ci ƙasa zaɓe, da yawan yawancin shugabannin ƙasa sai sun haɗa kai da Tinubu. Ina mai tabbatar maka da wannan. Ko Buhari ya nemi mulki kusan so nawa bai samu ba, amma sai da aka zauna da Tinubu, sai da aka yi agreement da Tinubu, ya faɗi mukaman da yake so, aka ce ga abin da yake so a bashi.
Sannan aka yi nasara.
Aka bashi, kuma aka yi nasarar zaɓen. Ko bayan cin wannan zaɓen, matan shi ma ta fito ta gaya ma duniya ita dole ta goyi bayan Bola Ahmed Tinubu, saboda an daɗe ana neman yadda za a yi a ci Najeriya, Buhari ya ci zaɓe, ba a samu ba, amma sai da suka haɗa kai da Tinubu sannan aka ci zaɓen Najeriya.
Bari in je ga Honorable Habib Gajo cikin mintoci kaɗan. Baka samu ƙalubale ba a kiraye-kirayen nan. Shin me yasa mutane suka fi zaɓen adawa ne, duk gwamnatin da take kai ba a santa?
Wato ita adawa ita ce kamar lafiyan demokradiyya. Shi ke ƙara mata lafiya. In babu adawa ba an zama ɗaya kenan. Idan shugaban ƙasanmu ya zama kare, dukkanmu mun zama karnuka. In ya zama alade, dukkanmu mun zama aladu.
Dole ya
In ya zama doki mai gudu, dukkanmu mun zama dawakai masu gudu. Shi yasa ake samun adawa, ka gane ai. Adawa ita ce take duba kurakuran gwamnati ko jam'iyyar da take mulki, ta nuna mata cewa akwai matsala a nan, akwai kuskure a nan. Ya rage ga nasu su ɗauki matakin da za su gyara, ka gane ai. In sun ga dama su gyara, in sun ga dama kas su gyara. Shine daɗin adawa, ka gane ai. Kuma wani lokaci wani gyaran ta akwai waɗansu ta fuskokin gyaran, za a iya yin gyaran ba ta yadda 'yan adawan ma suke so ba, kuma za a yi gyaran ma har ma ya fi wadda 'yan adawan suke so, ka gane ai. Yanzu misali zan baka misali. Ina ganin shi Abdul Fatahu bai da cikakken tarihin demokradiyyar Najeriya da yadda aka taso da gwagwarmayar da aka yi, faɗi tashi da har wannan matsayin da aka kai, ka gane yayi. Yanzu misali zan baka wannan, akwai zaɓuɓɓuka da aka yi lokacin General Babangida.
Ba mu da isasshen lokaci.
Aka rurrushe waɗannan zaɓuɓɓukan. Janar Shehu Musa Yar'adua wannan lokacin suka goyi bayan shi Abiola.
Ka gane ai?
Bayan shi an haramta masa.
Abiola an zaɓe shi saboda gudunmuwar da ya ba ma Najeriya gaba ɗaya. Babu jihar da za ka je baka ga ko asibiti ko masallaci ko makaranta ko islamiyya ko wani wannan da shi wannan ya yi ba, Abiola ya yi ba.
Da Abiola ya gina. Mm. Mm. Abiola. Mm.
Amma ai ba a bashi wannan peace ambassador da aka ba ma Fatahu da dan Kwantagora yake ja a kan shi ba.
Eh.
Ka gane ai? Shi ne ambassador of peace.
Wannan ba ɗan Kwantagora ba ne. Wannan ba ɗan Kwantagora ba ne.
Kana ji ko? Sa'an nan
Wannan ba na wasu ba ɗan Kwantagora ne, ba mazauni Kwantagora ba ne.
A'a, ɗan Kwantagora.
Umar, a
Ba mazauni Kwantagora ba ne.
gurguje
Saboda ya
Kuma ambassador idan jam'iyyarka ta yadda da kai, ta yadda da za ta iya baka, za ta iya baka ambassador.
yanzu shi ni ba misali na bayar, ba magana nake a kanka ba.
Kuma shi ambassador ai ba salary ake biyan shi ba, ba wai kuɗi ake ba.
Misali na bayar, ka gane? Ina zuwa mana.
Shi ambassador shine ke kashe kuɗin shi ya yi ma mutane aiki ya kuma taimaki mutane.
To bari
Ba wai ana ba ambassador kuɗi ba ne.
wani gaji ya sauka saboda na
Ambassador bai da office. Ina gaya mutane wannan magana kullum, ba wai ambassador ba ne na office.
mm, mm,
Ba ka da office, ba ka da kuɗi, amma idan kana jan matasa a jikinka, kana musu abun da ya dace, idan magabata suka duba suka ga ƙoƙarinka, shine za a ce an baka ambassador.
mm, na gane. Mm, mm,
Duk mutumin da zai yi irin wannan ƙoƙarin, shi ma za a iya cewa an bashi wannan ambassador.
mm, gaskiya ne.
Kana zaman ka za a ce wannan ambassador da nake gaya maka, an bani ambassador, ambassador, ambassador ya fi ƙarfin guda nawa, kuma na gwagwarmaya ne na siyasa, saboda an ga irin abun da za ka yi.
To eh shi ne nake gaya wa abin
Shine kawai, ba ambassador ba ne
So
a cikin minti ɗaya saboda za mu naɗe tabarmar
na kuɗi,
ka gane yayi
shirin. Ka ko
ba ambassador ba ne na kuɗi, ba ambassador kuɗi.
a 1998 da aka kafa, a 1998 da aka kafa waɗannan jam'iyyu guda uku, da AD da APP da PDP, ka gane yayi, duk a wannan lokacin akwai abin da ake kira healthy democracy, demokrasiya mai tsafta wadda aka yi.
a cikin minti ɗaya saboda muna round up. Mm, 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 mm.
Ka gane yayi?
Yanzu wannan ya zama tarihi a Najeriya.
Ya zama tarihi. Ai daga ranar da aka kafa jam'iyyar APC ake kiranta evil party.
Malam Umar, ina mai tabbatar maka
Ka gane ai?
To muna
duk abin da kai sai an maka, duk abin da kai sai an maka.
Foundation of evil.
za mu
Yau PDP ne ke ihu, take
Ka
taƙaita,
ikirarin adawa kan cewa ba mata adalci
gane ai?
za mu taƙaita
Kaga foundation of
PDP take ikirarin wai an yi zaɓe ba mata adalci ba, an yi magudi.
tattaunawa a nan saboda
ta yi
Ai magudi abincin PDP ne.
mun shiga wasu lokuta ambasada
Na Allah ne ya kawo.
kaga daga nan ma ya yi disqualifying kanshi a matsayin shi na ambassador din.
ambasada mun
Aha.
Don ambassador, duk wanda aka ba ma peace ambassador, ai mutum ne mai kamala.
ya kamata ya
Ka gane, mutum ne mai nutsuwa, mutum ne mai magana a cikin wannan.
To muna godiya, bari in amfani da wannan dama mun yi godiya ga wannan lokaci da kuka ba mu muka tattauna akan wannan wato maudu'i na wato shari'a da kotun koli ta bayar a jiya, wanda kuma masu yawa tattaunawa masu bugo waya sun shigo cikin shirin kuma kowa ya ba da tasa gudunmawa.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci.
Akwai wata waya ana bugowa.
To a madadin wato masu sharhin namu, wato bakinmu na yau, ambasada Fatahu Ahmad Kwantagora da kuma shi Honorable Habib Muhammad Gajo, sai kuma ku da kuka ba da taku gudumawa kuka shigo cikin shirin kai tsaye, injiniyoyinmu da sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci wannan shiri nake cewa da fatan za mu wuni lafiya, a yi sallar Juma'a lafiya.
Power.
Ma'asalam.